Cikin hadisin akwai nuna mana cewa su matan sahabbai gashin kansu yawa gare shi, suna barin gashin kansu ya taru da yawa har su kai su yi kitso ko. To yanzu kaga baki da hujja a same ki baki da gashin kai, ba ma ki iya yin kitso saboda gashin ki kwata-kwata bai kai a kama ba a yi kitso. Kin zama kamar wata arniya, kin yi kolo, ko kuma kamar yadda mata suke yanzu suna koyi da wasu turawa yanzu saboda lalacewa, sai ka tarra ta mace balarabiya ce, amma wallahi ta yi kolo. Inna lillahi. Kawai ka zo ka kan tana walƙiya, wai ta je ta tartsa kolo, wai me yasa? Wai ta ga wata mawaƙiya a America ta yi haka na, ko kuma ta ga ina ke ina koyi da waɗancan kasurguman kafiran. Don haka barin gashin kai dole ne ga mace. Haramun ne mace ta aske gashin kanta in dai ba wata larura ba ko kuma wata buƙata. Malamai sun ce lokacin da ya halatta mace ta aske gashin ta shine lokacin larura ko lokacin buƙata. Misalin larura shine ya zama an hashe mata kai, za a mata fasuma, dole sai an yi kolo wajen sannan a iya yin fasuma. In dai akwai gashin nan ba a san yadda za a yi mata, kaga wannan larura ne ko, sai a yi kolo. Kuma shi ma laruran to kaddaru bi kadari ha, sai a iya kewayen da ake buƙata kawai, iya nan ya isa a aske iya nan. Amma in wani ciwo ne ya same ta wanda maganin ba yayyewa, dole sai an aske duka, to wannan larura ce, sai a aske shi. To misalin kuma buƙata wanda ba larura ba ce, kawai buƙata ce. Mace ce Allah ya mata tulin gashi, gashin ta yana da yawa, to ita kuma miskiniya ce, abincin cin ta ma take nema, ba zancen ta gashi ba take. To kaga wannan tunda ya mata yawa kuma ba ta iya kula da shi, mayukan da za a sau a ɗora shafa mai da wato sabullukan wanke shi suna da tsada. Ai tsada gare su na kula da gashin nan, ko ba su da tsada? Suna da tsada. Don haka kaga in ta ce sai ta yi wannan ɗawainiya ba ta iyawa. To kaga ya halatta gare ta ta samu ɗan almakashi ko abin da ke gama da haka, ta ɗan rarrage shi, ta bar shi iya na talaka wanda ba zai zame mata ba ɗawainiya. Kenan wannan ya halatta, wannan kaga buƙata ce. Dalili shine matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan rasuwan shi sun ɗan daddace gashin kansu. Me yasa suka bari sai bayan rasuwan shi? Saboda lokacin da yake da rai sun san da lokacin babu buƙatar su aske su daddace, saboda mace ta bar gashi ya mata yawa, wannan yana ƙara mata kyawu ko.